Ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Haukan banza, haukan gobe.
Martanin sakataren ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe kenan ga shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, game da takaddamar da ta faru a yayin ta'aziyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari.
Ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Haukan banza, haukan gobe. Ahlus sunna, in za mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka. Sayyidina Umar da yake wa Sa'ad wa'azi, yake mashi nasiha, ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne. Kar ka ɗauka dan ka ce kai ɗan izala an gama. Kana taka fulo na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the Holy Quran, contrary to the sunnah of the Holy Prophet, wuta Allah zai wurga ka, babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake, suna ne, ba suna ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina?
Sun wuce, sun koma ga Allah.
Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad?
Rahimahullah.
Dattijo ya koma ina?
Zuwa ga Allah.
Ina Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa gawa?
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin Alkur'ani mai girma, Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin aqida, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, yana ina?
Rahimahullah.
Ina babban malami allazi atahu Allahu al-hikmata wa fasl al-kitab, Sheikh Abubakar Imam Ikara?
Rahimahullah.
Yana ina? Ina Sheikh Hudu Ci Gaji Zaria? Ya koma ina?
Rahimahullah. Al-marhum.
Yana ina? Sun koma zuwa gawa?
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin fiqhu, Sheikh Sa'id Al-Hasan Jingir, yana ina?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga Allah. In agaji kake takama da ita, kai dan agaji ne, dan agaji ne, Allah ya sa kar agaji. Ina Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga ina? Idan yawan da'awa ne, ina mai gida limamin turnuku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro?
Rahimahullah.
Ina babban malami masanin tafsiri, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano? Ina babban malami masanin hadisi, injiniya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria?
Ahmad.
Duk suna ina? Balle ubanmu gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk an koma ina?
Koma ga Allah.
Idan waɗannan duk za su koma zuwa ga Allah, kuna jin mu za mu ci gaba da zama ne nan? Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi, wata nan sai an ce ina Sheikh Abdullahi Balalau, an ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Kabiru Gombe, a ce yana kabari. Ina Alaramma Ahmad Suleiman, yana kabari. Ina Alaramma Nasiru Gondo, a ce yana kabari. Kai kuma zauna kai ta gadin izala har a hura ƙaho. Wa amma man khafa maqama rabbih, abin da ake dubawa, ina imani, ina tsoron Allah da kake tare da shi, ina yake, me alaka ka da Allah? Sharɗi na biyu sai ce wa nahan nafsa anil hawa. Babban sharɗi da fi kowane wahala kenan, ya hana ransa daga san zuciya.
Alhawa, alhawa ilahun yu'bad. San zuciya gunki ne da ake bautawa. Allah ya ce a ra'aita man ittakaza ilahahu hawa. Shin kaga wannan wanda ya mai da san zuciyarsa shine Allahnsa? Akwai wanda ya ɗauki san zuciyarsa shine Allahnsa. Da san zuciyarsa, in ka bi san zuciyarsa da shi yake soyayya, ka zama masoyi. In ka saba wa san zuciyarsa, ka zama me? Ka zama maki. In ka bi san zuciyar shi, ka zama Ahlus sunna. In ka saba wa san zuciyarsa, ka zama dan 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 dan. In ka bi san zuciyar shi, ka zama dan izala. In ka saba wa san zuciyarsa, in ka bi son zuciyarsa ya halatta a ma sallama. In ka saba son zuciyarsa bai halatta a maka sallama ba. In ka bi son zuciyarsa ka cancanci a baka aure. In baka bi son zuciyarsa baka cancanta ba. In ka bi son zuciyarsa kai abokin tafiya ne. In ka saba son zuciyarsa ka zama abokin adawa. In ka bi son zuciyarsa kai ne da kusa. In ka saba son zuciyarsa ka zama na nesa. In ka bi son zuciyarsa, son zuciyarsa, son haza inda kaza ila huwa. Wannan ya riƙe son zuciyarsa shine Allah shi.
Na'am.
Da san zuciyarsa yake bauta ba da dokokin da Allah madaukin sarki ya saukar ba. Ara'aita man ittakaza ilaha hawa. Allah ya ce afa anta takunu alaihi wakila? Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne zaka iya zama wakilin wannan? Ba zai yiwu ba. A aya ta biyu da Allah ramma ya karanta mana sai ya faɗa mana menene hatsarin son zuciya. Yace ara'aita man ittakaza ilahahu hawahu. Kaga wannan da ya riƙe son zuciyarsa a matsayin gunkin da yake bauta, da ya mai da son zuciyarsa shine Allahnsa, son zuciyarsa yake bi. To ga abin da Allah ya masa, wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi. Zaka ce jahili ne shi yasa Allah ya batar da shi, ba jahili ba ne. Ala ilmin, malami ne amma an sauka shulda, an sauka layi, an bar titi, an shiga daji. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah sai ya halakar da shi, ya batar da shi, kuma alhali mai ilimi ne ba jahili ba ne. Idan son zuciya shiga cikin zuciyar malami ya kama malami, son zuciya ya ratsa shi, wallahi abin da zai yi jahili ma ba zai yi ba. Jahili ma me? Ba zai yi ba. Shine wa adallahu Allahu ala ilmin.
Na'am.
Wa katama ala sam'ihi wa basarihi Wa qalbihi, sai Allah ya rufe jinsa.
Wa qalbi.
Duk yadda zaka yi masa wa'azi bai jin gaskiya. Duk yadda zaka gaya masa gaskiya wallahi bai ji, saboda kunnan ya riga ya tauci. In san zuciya ya ratsa ka, ba yadda za ya faɗa maka gaskiya, gaskiya ta shiga kunnan. Da Allah bari tambaye ku, da Allah bari tambaye ku, in ba san zuciya har kada ɗan adam ba, ƙanwar uwata in ce mata uwata ƙarya ne? Ba ku ansa ba. Tsakaninku da Allah na tambaye ku.
Sai
Akwai wani mutumin da ba zai fahimce ni ba? Wannan al'adance kenan. A shari'ar musulunci, wacce ta haife ka ce kawai zaka ce mata uwarka? Wanda ya haife ka ne kawai zaka ce mashi babanka? Wanda ka haifa ne kawai zaka ce mashi ɗanka? A shari'ar me?
Musulunci.
A shari'ar musulunci nake tambaya.
Na'am.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam yace al-khala bi manzilatil um, yar uwar uwa a matsayin uwa take, kanwar uwarka uwarka ce,
Na'am.
yayar uwarka uwarka ce. In ji wa?
Manzo Allah sallallahu alaihi
In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda za mu ce shugaba fa'fu anhum wa qul salam.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Abinda za mu ce shugaba ka yi haƙuri ka musu afuwa, ka ce salam, basu da Allah, Allah yana gani. Na tambayi ƙaramin, ya ce a ba wai ita ta haife shi ba, amma a madadin mahaifiyarsa take.
Na ce a madadi dai kenan dai ba ita ta haifi. Ku saurara ku ci. Ba ma ita wannan wacce ta shayar da kai ba. Ba ita ta haife ka ba, amma ta baka nono kana jariri ka sha. Ko? To ba ma ita ba, ƙanwata ma uwarka ce. Ƙanwata, mece ce? Uwarka ce, saboda kalar ka ce minar raba'a. Alkalatu bi manzilatil um. Yayarta ita ma uwarka ce. In ta mutu ka ce uwata ta mutu. Duk wanda ya ce ƙarya kake, ɗaya biyu, ko kwantareren jahili ne, ko kuma babban bala'i ya shigo, shine son zuciya. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya shiga gidan wata mata, matan mata aure ce, ya zauna ta dafa masa abinci, ya ci abinci. In manzon Allah ya zo kwantawa, da kafafunta yake fulo, barci ya kwashe shi. Kun san dalili? Khalasa ce min rada'a, ta taba bashi nono ya sha. Akwai matar da ta taba bashi nono, ba ita wannan ce ta bashi nonon ba, akwai matar da ta taba bashi nono ta ya sha yana jariri. Ita kuma wannan kanwar wannan mata ce. Ita matar da ta bashi nonon ta mutu, wannan kanwar ta ce. Amma kanwar matar da ta bashi nono ya sha, ita ma ya ɗauke ta khala minar rada'a. Saboda haka ita uwa ce a wajensa. Yadda zai je ɗakin mahaifiyarsa da tana da rai ya ci abinci, ya kwanta kan kafarta ya yi bacci, Allah ya halatta masa. To wannan ma Allah ya halatta masa domin ita ma uwar shi ce, saboda khala ce min raba'a. In ta rasu, annabi zai iya cewa ya rasa uwa, ya rasa uwa. Shi yasa Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba da kaida, ya ce ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu bin nasab. Duk wata dangantaka da za ta iya sa mace ta zama haramun ka aure ta saboda ƴar uwarka ce, akwai kusanci da jini. Idan aka samu irin wannan kusanci ta hanyar wata da ta baka nono ka sha, ita ma hukuncin ya hau kanta. Wa menene? Sai an ci mutuncin shugaba da bai ji ba bai gani ba. Me laifinsa? Allah ya ɗaukaka shi. Ka zauna ba wanda ya kula ka, ya shigo kowa ya tashi. Shikenan, shikenan, kowa ya miƙe yana ga shugaban izala, shikenan. Ya na kallafi kenan. Wallahi babu wani laifi. Allah mun gode maka da ka tsare harshen shugabanmu, bai taɓa ramawa ko ya mai da martani. Kuma in Allah da ba zai rama ba, kuma mu ma ba za mu mai da martani ba. A ba za mu mai da martani ba. Shugaba ya hana mu kuma mun daina. Ya ba martani na bayar da ba. Nasiha ce nake, yana faɗin dokokin shari'a ne. Me nake faɗa? Yadda shari'a take. Saboda akwai tana yiwa ka samu wani jahilin da zai ɗauka abun ya kama hankali, saboda bai sanya shari'ar musulunci take ba. Mu ilmantarwa muke. Me muke karantawa?
Qur'ani da hadisi.
Misalai da kwatance-kwatance ko ayoyi da hadisi muke karanta?
Ayoyi da hadisi. Ayoyi da hadisai.
Wallahi ba mu mai da martani, ko ba za mu mayar ba. Da za mu mai da kun ji mu, amma ba za mu yi ba, saboda shugaba ce bai yadda ba, shugaba ce bai yadda ba.
Karamakallah.
Allahu Akbar.
Lokacin da kai tambaya ɗazu, na yi tsammanin kana nufin mutum ya rantse da Allah ce wannan ita ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba.
Na'am.
Shi na ce sai dai idan yana nufin zumunci ne.
Dan ma idan ababen zumunci da ya halatta.
Na.
In zumunci yake nufi, yana nufin alaƙa sa da ita.
A'a, ya rantse cewa wannan ita ta haife ni.
Ita ba za ka rantse wannan mata ta haife ka ba, ita ta haife ka ba.
To shine yawa, to shine ke nufi.
Ya ce abin da ya ɗauka ɗazu ya sa bai fahimci maganar ba. Ya ɗauka Mutum ya rantse ya ce wannan matar gata ita ce ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba. Wannan ƙarya ka kwanta. Wai wani ke tambaya ke cewa mutum ba mahaukaci ba da hankalinsa ka ce masa mahaukaci. Wai gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai? A ƙarya ka kwantara. Ba wai na ce wani ya ce wani mahaukaci ba ne, yana fatawa ne. Mutum an kowa ya da cikakken mai hankali ne, amma kai ka zo ka ce mashi mahaukaci, gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai?
Ƙarya ne.
Ƙarya ka kwanta. Wallahi nasosin ba su ƙare ba. Da za a bani daga nan gurin zuwa ƙarfe na rinka bulbulo muku nasosin da suka halatta ka ce wacce ba uwarka ba uwa idan wani dalili ya faru.
Allahu akbar.
Daga ciki akwai kasancewar ta khala, yar uwar mahaifiya. Shugaban addu'a yar uwar mahaifiya da Allah ya karɓe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya lulluɓe ta da rahama, Allah ya sa makomarta aljanna. Ya ku bayin Allah, ku koya wa kanku duk sanda za ku yi furci ku faɗi magana mai kyau, ba tare da kun zagi wani ko kun ci mutuncin wani ba. Ku dage ku koyi wannan. Alƙur'ani mai girma ya ce wa qulu lin-nasi husna.
وقولوا للناس حسنا.
Idan za ku faɗi magana akan mutane, ku faɗi abu mai kyau, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon daman faɗin abu mai kyau idan za mu yi magana akan mutane. Allah ka ba mu daman faɗin abin da muna da madogara a littafinka, muna da madogara a sunna ta manzanka sallallahu alaihi wasallam. Dan gurin zan dakata domin akwai buƙatar shugaba ya zo ya faɗa mana.